Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran. Jami'an diplomasiyya na ci gaba da tsokaci kan alakar wato Najeriya da Amurka bayan barazanar Trump na ɗaukar matakin soji a kan ƙasar. Kotu a Tanzania ta fara tuhumar mutane fiye da 100 da laifin cin amanar ƙasa yayin rikicin zaɓe. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya janye takunkuman da ke kan Siriya. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya mayar da martani akan barazanar da takwaransa na Amurka ya yi na kai hari a ƙasar biyu bayan zargin yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi, lamarin da ya janyo cece kuce. Da yake jawabi a hukumance a karon farko akan wannan barazana jim kaɗan bayan taron majalisar zartarsuwar ƙasar. Shugaba Tinubu ya ba da tabbacin cewa yana bin hanyoyin warware wannan matsalar da Amurka a diplomasiyance, inda ya sha alwashin zage dantse wajen kawo ƙarshen ta'addanci. To ko yaya masana suka kalli wannan martani? Dr. Ya'uddin Maitama masanin hulɗar diplomasiyya ne daga Jami'ar Northwest a jihar Kano da ke Najeriya.
Martanin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya mayar martani ne da ban yi mamakinsa ba, domin martani ne na sassauci da kuma diplomasiya da kuma wata buɗe wata ƙofa ta ƙulla alaƙa mai ƙarfi da za a iya samun haɗin kan gwamnatin Amurka domin yaƙi da ta'addanci. Tashin farko dai kowa ya san cewa rahotannin da Amurka ta gabatar da ƙorafe-ƙorafen kisan kiyashi ga Kiristoci yana cike da kurakurai kamar yadda gwamnati ta shaida. So na bayanai na shugaban ƙasa akan musanta haka da kuma neman goyon bayan Amurka da haɗin kanta wurin yaƙi da ta'addanci abu ne da yake nuna kamar Najeriya tana nuna a shirye take ta ƙulla yarjejeniya mai ƙarfi ta diplomasiya, ciki ko har da soja ma, domin samun haɗin kan Amurka a yaƙi ta'addanci da shauransu.
Masanin diplomasiyya Dr. Ya'uddin Maitama. Dan majalisar Amurka Riley Moore ya zargi gwamnatin Najeriya da gaza wato kare rayukan Kiristoci duk da irin tallafin soji da Washington ke baiwa ƙasar ta yammacin Afirka. Yana mai sake jaddada zargin cewa ana yi wa mabiya addinin Kirista kisan kare dangi a ƙasar. Moore, wanda shi ke jagorantar kwamitin bincike da shugaban Amurka Donald Trump ya kafa kan zargin yi wa Kiristocin kisan kare dangi, ya bayyana a jiya Alhamis cewa ana take musu 'yancin gudanar da addinin su. 'Yan bindiga sun kashe wasu dattijai biyu tare da yin garkuwa da mutane da dama a wani hari da suka kai ƙauyen Doguwar Ɗorawa da ke ƙaramar hukumar Bakori ta jihar Katsina. Wannan dai na zuwa ne bayan ƙulla yarjejeniyar sulhu da aka yi tsakanin 'yan bindiga da al'ummar wasu ƙananan hukumomi da ke jihar, wanda masanin tsaro Squadron Leader Aminu Bala Sokoto ke cewa tun da farko bai gamsu da yadda aka yi wancan sasanci ba.
To, ni daman da ɗaya ni ban taɓa goyon bayan wannan sasanci da an kai ba, saboda Zamfara an yi wannan wajen so biyu ko so uku, kuma sai an yi sai su dawo kuma su koma wa gidansu. Sannan wannan sasanci da an kai, an yi shi ne bisa ga ma kuskure, domin baka sasanci mutum bai ɗauko makamai ya kawo ma ba. To kaga duk abin da aka yi magana banza ce kawai aka yi. Saboda haka ba abin mamaki ba ne wannan abu, kasancewa wannan abu, kuma yana ganin an yi kuskure tun daga farko. Wadda ke gwamnati ta ce ita ba ta yi ba, daga community ne su suka zauna sun kai wannan abin. Kuma ba na ganin laifin su saboda su ka karɓa wutar. Amma gaskiya wannan abun na san ba zai ɗore ba.
Masanin tsaro Aminu Bala Sokoto. Dillalan man fetur a Najeriya sun sanar da cewa idan har harajin kashi 15 cikin 100 da gwamnatin tarayya ta ƙara kan mai da iskar gas da ake shigowa da su daga waje, to tabbas farashin mai ka iya haura naira 1,000, yayin da farashin diesel zai kai naira 1,194 kan kowace lita. Sakataren ƙungiyar dillalan mai ta MEMAN, Clement Isong, ya bayyana haka, inda ya ce farashin mai zai kai naira 1,100 zuwa 1,200, lamarin da zai ƙara ta'azzara yanayin tsadar rayuwa da 'yan Najeriya ke ciki. Ƙungiyoyin fararen hula a jamhuriyar Nijar na kira ga hukumomin ƙasar na ganin sun ɗauki matakan da suka dace don kawo ƙarshen masu kwasar yashin saman hanya, lamarin da ke janyo zaizayar ƙasa da ambaliya. Mamman Bashir Kasam, ɗaya daga cikin masu sanya ido kan ayyukan da suka jibanci muhalli ƙarƙashin inuwar ƙungiyoyi a Nijar, ya yi mana tsokaci a kai.
Inda dai har su
Sun yi tunani har sun haɗa kansu wajen kare wannan muhallin. To ya kamata idan suka ga irin wannan taɓarɓarewa abubuwa nan, ana maganan kwashe yashi wajajen da ko hanyar ruwa ne kenan, zai taimaka wajen zaizaye ƙasan ko wajen ya koma wani kwari haka. To ganina ya kamata idan inda suka ga ana aikata irin wannan abubuwa na ba daidai ba, su ya kamata su ja hankalin magabata ko har su kawo su wajen. Kuma su da kansu a matsayinsu na ƙungiya ya kamata su fara ɗaukan matakai wanda zai tsaida abin. Shi harkar muhalli harka ce ba ta gwamnati ba, ta jama'a ce, kowa da kowa. Ya kamata kowa ya ba da gudunmawarsa wajen kare muhallinsa. Aiki ne na kowa, musamman matasa a cikin unguwoyi, a cikin larduna da ƙauyuka gaba ɗaya, sai ka ga an ci nasara. Ita kuma gwamnati ta kawo haɗin kai a kowane lokaci aka neme ta.
Mamman Bashir Kasim daga Jamhuriyar Nijar. Direbobin da ke dakon kaya daga Kamaru zuwa ƙasar Chadi sun koka da barazanar tsaro da suke fuskanta bayan da motoci sama da 500 ɗauke da kaya suka makale a iyakar ƙasar sakamakon rikici da wato da ya biyo bayan zaɓen da shugaba Paul Biya ya lashe. Wakilinmu Lirwanu Shehu Usmanu daga Garwa ya haɗa mana rahoto.
Direbobin sun koka ne na halin da suke ciki bayan kwashe kwanaki a kan iyakar ƙasar da Chadi. Wasu daga cikin direbobin da suka nemi na sakaye sunansu sun shaida min halin da suke ciki.
Muna cikin mawuyacin hali tun kamun zaɓe mota suke so su shiga cikin Chad. Kwana ukun da aka ce hali ne mara kyawu, yara samari sun ce tun mota da ta matsa za su saka mata wuta. Yanzu kuna inda muke a tsaitsayen ba security mai kyau. Muna kira da gwamnati ta kawo mana agaji.
Wallahi muna nan a cikin halin kaka na kayi, mun samu kimanin kwana 27 matasa masu zanga-zanga suna shan alwashi za a ƙauna motocinmu a wajen da ba tsaro. Muna kira ga gwamnati ta taimaka.
Hassan Mamad shine sakataren ƙungiyar direbobi ƙasar Chadi, ya ce su matsalar su da gwamnatin Kamaru ne.
Mu matsala mu da gwamnati ne yi. Su din ne sun kawo matsala, ba mu ba ne. Ba mu abun da za mu gaya ma gwamnati, sun sa abun da sun yi. Amma a cikin kwana 3 nan kam tabbas kowa in ya tashi akwai abun da ya same shi shine ya nema. Domin an gaya ma kowa kada yi motsa a tsaya. Ba wanda bai ji jiki ba a cikin wannan matsala.
Ana ƙara samun taɓarɓarewar tsaro a ƙasar. Jiya ne hukumomi suka sanar da janye duk wani shinge na jami'an tsaro sakamakon barazanar tsaro da jami'an tsaron ke fuskanta daga wurin matasa har sai komi ya lafa. Na kira muƙaddashin gwamnan Marwa, ya ce zai kira ni, bai kira ba. Haka ma rubutaccen saƙon da na aike masa bai mayar min da amsa ba har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
Faransa ta ce matsalar tsaron da ake fuskanta a Mali ya yi nuni da cewa ƙawancenta da Rasha don ta taimaka mata kawo ƙarshen mayaka masu ikirarin jihadi bai haifar da ɗa mai ido ba. Cikin sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta fitar a jiya Alhamis, ta ce matakin da Mali ta ɗauka na ƙawance da Rasha da kuma ƙungiyoyin da ke da alaƙa da Moscow bai yi tasiri ba, ganin yadda matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara a faɗin ƙasar. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Kotu a Tanzania ta fara tuhumar wasu mutane fiye da 100 da laifin cin amanar ƙasa sakamakon boran da suka gudanar wanda ya juye tarzoma da nufin nuna adawa da sakamakon zaɓen ƙasar. Tuhumar da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ke ɗiga ayar tambaya a kai. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Yau Juma'a ne kotun ta fara tuhumar mutanen kan wannan zargi na cin amanar ƙasa. Kuda ke ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun bayyana abin da ya faru a ƙasar da kisa ba gaggautawa kan fararen hula maimakon yunkurin kwantar tarzoma da jami'an tsaro suka yi. Shugaba Samia Suluhu Hassan ta lashe zaɓen na ranar 29 ga watan Oktoba da ya gabata da rinjayen kashi 98 na yawan ƙuri'un da aka kada. Siri ɓangaren adawa ya yi watsi da sakamakon. Rikici ya barke a wannan ƙasa ta gabashin Afirka ne tun gabanin kulle rumfunan zaɓe, inda bayanai ke nuna an kashe ɗaruruwan fararen hular da suka yi adawa da yadda zaɓen ya gudana, yadda wasu majiyoyi ke cewa mutanen da aka kashe sun doshi dubbai. A gefe guda kuma aka kame mutane masu tarin yawa. A yau Juma'a ne kuma aka gurfanar da waɗannan mutane su 138 gaban kotu a birnin Dar es Salaam, waɗanda aka zarga da tayar da hatsaniya da kuma ƙalubalantar tsaron ƙasa, zargin da ya buɗe ƙofar fara tuhumar su kan cin amanar ƙasa.
A Sudan, mayaƙan RSF sun amince da yarjejeniyar da Amurka da ƙasashen Larabawa suka gabatar don bayar da damar shigar da kayayyakin jin kai zuwa ƙasar da aka shafe sama da shekaru 2 ana gwabza yaƙi tsakanin dakarun gwamnati da RSF. Zainab Ibrahim ta haɗa mana rahoto.
Cikin sanarwar da mayaƙan RSF suka fitar sun ce bayan amincewa da shigar da kayayyakin jinkai zuwa Sudan, ƙofarsu a buɗe take don cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da za ta samar da zaman lafiya na dindindin a ƙasar. Dukkan ɓangarorin biyu da ke rikici da juna, wato dakarun gwamnati da mayaƙan RSF, sun sha amincewa da shirin tsagaita wuta a yaƙin na shekaru 2.5, amma bata ɗore ba, ko da yake shugaba Donald Trump na Amurka ya ce yana aiki tukuru don kawo ƙarshen yaƙin. Sanarwar da RSF ta fitar, wadda kawo yanzu dakarun Sudan ba su ce uffan a kai ba, na zuwa ne ƙasa da makonni 2 bayan mayaƙan sun ƙwace iko da birnin Alfashar da aka bayyana barkewar matsalar yunwa a cikinsa. A farkon makon nan ne jagororin sojin ƙasar suka gana, amma suka gaza bayar da amsa game da daftarin yarjejeniyar. Tun a watan Satumba Amurka da Saudiya da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da kuma Masar suka yi kira da a tsagaita wuta na tsawon watanni 3 don bayar da damar shigar da agaji zuwa Sudan.
Alƙalan kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC sun tabbatar cewa jagoran 'yan tawayen Uganda Joseph Kony ya aikata laifukan yaƙi da na take haƙƙin ɗan adam kusan shekaru 20 kenan bayan kotun ta yi sammacin sa. Kony ya wato na fuskantar tuhuma kan laifuka 39, ciki har da kisa da cin zarafi da fyaɗe, a wani ne da ke zama mai laifi mai daɗewa da ke tsari wato da ke tserewa daga bayyana a kotun. Alƙalan kotun sun ce akwai hujjoji da ke nuna cewa Mr. Kony ne ke da alhakin laifukan da aka aikata a arewacin Uganda tsakanin shekarar 2002 zuwa 2005, lokacin da yake jagorantar ƙungiyar 'yan tawayen LRA. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'ar cire takunkumai akan shugaban Syria Ahmad Al-Shara, wanda aka tsara zai gana da shugaban Amurka Donald Trump a ranar Litinin mai zuwa. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
Amurka ce ta gabatar da kudirin cire takunkuman da aka lafta wa Alshara a zaman kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya mai mambobi 15 a wannan Alhamis, inda 14 daga cikinsu suka nuna amincewa a yayin da China ta kauce wa kada ƙuri'a. A wannan ƙuri'ar, kwamitin sulhun ya amince kenan a cire sunayen shugaban Siriya Ahmed Alshara da ministan cikin gidan ƙasar Anas Hassan Kattab daga cikin 'yan ƙungiyar IS da Alƙaida waɗanda aka kakaba wa takunkumai a da. Rahotanni na cewa shugaban na Siriya ya shirya don yin balaguro zuwa Amurka da zumar tattaunawa da takwaransa Donald Trump a birnin Washington DC. An saba cire takunkumai a kan Shara, musamman ma a duk lokacin da akwai buƙatar ya yi ziyara a wajen ƙasarsa a matsayinsa na shugaban Siriya. Amurka ta sha mika buƙatar ta ga kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya akan sassautawa Siriya takunkumai. A watan Mayu ne dai shugaba Donald Trump ya sanar da sauyin manufa, inda ya ce zai cire takunkumai akan Siriya.
Rundunar sojin Koriya ta Kudu ta ba da rahoton cewa Koriya ta Arewa ta harba wani makami mai linzami a yau Juma'a, kwana 8 bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya baiwa Koriya ta Kudu damar gina jirgin ƙarƙashin ruwa mai amfani da makamashin nukiliya. Shirin Koriya ta Kudu na gina irin waɗannan jirage na ƙarƙashin ruwa ya sanya masu sharhi ke fargabar cewa Koriya ta Arewa na iya mayar da zazzafan martani don nuna rashin amincewarta. Tuni Prime Minister Japan Sanae Takaichi ta bayyana cewa makamin ya faɗo cikin teku a wajen ruwan ƙasar, ko da yake ba a samu rahotannin barnan da ya haifar ba. Takunkuman Majalisar Ɗinkin Duniya kan Koriya ta Arewa saboda shirinta na nukiliya ya hana ta samun damar mallakar makamai masu linzami. Yau Juma'a aka shiga kwana na 38 da faro dakatar da ayyukan gwamnati a Amurka, kuma tuni aka fara ganin illar hakan ga harkokin yau da kullum a wannan ƙasa, ciki kuwa har da zirga-zirgar jiragen sama da ta gamu da tangarɗa. Manyan filayen jiragen sama akalla 40 wannan matsala ta shafa, inda aka dakatar da zirga-zirgar jirage da akalla kashi 10 a sassan ƙasar. A wani ne da al'ummar Amurka ke ci gaba da ganin illar wannan matsala ta dakatar da ayyukan gwamnati sakamakon saɓanin fahimta tsakanin 'yan majalisun Democrat na Republican kan kasafin ɓangaren lafiya da ya hana fitar da kuɗaɗen tafiyar da ayyukan gwamnati. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce nan ba da jimawa ba ƙasarsa za ta jagoranci jibge dakarun wanzar da zaman lafiya a Gaza ƙarƙashin shirin sake gina Gaza bayan yaƙin Isra'ila da Hamas, wanda kawo yanzu ke ci gaba da fuskantar taskaro ganin yadda ake fuskantar matsalar agaji a wani ne da Isra'ila ke ci gaba da kaddamar da har-haranta. Trump ya ce ana ci gaba da samun sakamako mai kyau a Gaza, yana mai cewa gamayyar manyan ƙasashen duniya sun sha alwashin shiga tsakani idan har wata matsala ta taso daga ɓangaren Hamas, wadda ya zuwa yanzu bata tabbatar da batun ajiye makamanta ba. Kalaman na Trump na zuwa ne a daidai lokacin da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fara tattaunawa kan aiwatar da shirin samar da gwamnatin riƙon ƙwarya ta shekaru 2 tare da jibge dakaru a Gaza.